A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Waye mijin hajiya? Mijin hajiya. Me ake nufi da mijin hajiya? Wannan wani suna ne da aka ƙirƙiro shi domin a dankwafar da ku maza akan kyautata ma iyalanku da kuma ba su dama da jin ƙorafinsu da janyo su a jika. Har sai ka ga wai mace ta gane cewa wai mijinta bai iya zama gida saboda in ya fita waje za a ce mashi mijinta ce. Ta more miji, ta more miji. A to mu gaskiya alhamdulillah mu ko an more maza. Ai wallahi abin alfahari ne. Abin alfahari ne a gare ka kai a ce ma matarka ta more miji. A irin mazan da muke da su yanzu. Ka daure ka zama mijin hajiya. Ka zama mijin ta ce, ka zama ta more miji. In ga haka ka gama. Taya ta aiki, ɗawainiyar yara in sun mata yawa a taya ta, a taya ta fira, sai babban a biya mata buƙata. Ta ji babu wani ɗa namiji a duniya da take tunani sai kai. Ta more miji, mijin hajiya. Allah ya sa mu zama mazajen hajiyoyi. In dai wannan ɗabi'ar ita ce ta ta more miji, Allah ya sa mu zama mijin hajiyoyi. Saboda kyakkyawar ɗabi'a ce, kyakkyawan ɗabi'u ne na manzannin Allah ga iyalansu, na sahabban manzan Allah da iyalansu, na mutanen kirki da iyalansu. Duk wani mutumin kirki ɗabi'arsa ce ta more miji, mijin hajiya. Wallahi ka zama haka ɗan uwa. Matarka ka fitar da ita daga cikin ƙunci da baƙin ciki da damuwa, duk talaucinka ko wallahi. Ta more miji, mijin hajiya. To me amfanin ni har yanzu ƙwaƙwalwata ta ƙi seta min cewa za ka iya fita waje kai ta dariya, kana ƙyaƙyatawa, kana abu, amma wai gidanka ba za ka iya dariya ba. Wai ba ka da lokacin matarka da 'ya'yanka. Allah sarki. Yau akwai inda ya kamata ka yi wasa, ka fara'a, ka saki jikinka, kai abin da ka ga dama irin gidanka. Duk masifar mace, duk tsiwarta, duk rashin kunyarta, duk rashin tarbiyyarta. Kun ji na ambaci wannan? Wallahi al'azim in ka zama munto miji na gari mai kula, sai ka ga wa'annan ababen duk sun ragu. Ai kai ne za ka yi training ɗinta, kai ne za ka gina ta, kai ka auro ta daga cikin gidansu, ta baro halaye da ke cikin gidansu, ta zo yanzu halayenka za ta ɗiba, abin da ka dasa ta akai akai za ta ɗauka. Ko bazawara masu cewa wai ai za ta auri, zai auri mijin wadda ta mutu ko mijin waye, saboda baka san halin da bazawarar ta shiga a ciki ba. Ya danganta ga gare ka. Yanayin wanda wancan ya rasu koko suka rabu ya bata tarbiyya daban, kai kuma yadda ta zo wajen ka yadda za ka ɗora ta a ɗabi'u masu kyau ka seta ta daban. Nawa aka yi matan suka fito daga wani guri suka ce yanzu suka yi aure. Ya danganta gare ka ne. Ka gwada don Allah, sirri ne gashi nan na baku, ku gwada. Ya zamanto matarka abokiyar firarka ce, abokiyar shawararka ce. Sai dai ba kowace shawara za ta ba ka ɗauka ba. Ka kiyaye. Ba kowace shawara mace take bayarwa ake ɗauka ba. Saboda rauninsu. Allah muku albarka. To ka zama mijinta ce, ka zama mijin hajiya. Ku yi sallah tare, ta farilla ko ta nafila, ku ci abinci tare, ku yi wanka tare. Tana yanka kuɓewa kana tuƙa tuwo, tana fasa ƙwai kana sa ƙwai zaka soya.
Tana gyara latas, kana gyara albasa. Da Allah ka gwada. Ko na sati 2 ka daure ka gwada, ka aje wannan girman kanka gwada. Ka taya matarka aiki, ku yi mu'amala ta cikin gida. Yanzu ga wannan matsalar ta coronavirus ta zo, kowa yana gida, da Allah ka ɗan gwada. Alhaji, malam, ranka ya daɗe, Ustaz, ku gwada ko na one week. Ga soyayya da shakuwa da ƙauna da za ta ƙaru. Ta mori miji. Shi yasa za ka ji wani lokaci mata suna faɗa. Saboda ta gani ne. Sai a mijin wacce a ita ai kaza, mijin wacce a ita kamshar, mijin wacce, saboda za ta zo ta bata labari. Ko kuma ta je wata rana ta gani, kamar yadda ta baku labari, ni kaina nan wata mata ta shigo gidana ta ga ina jajjage na kuɓewa ne ko me ba zan iya mutuna ba, ta koma a guje. Wai ta gano abin, ta gano, la ilaha illallah, na gano ma kaina. Ba ta saba ba, ba ta san ana yi ba, baiwa Allah. Ba ta saba ba, ba ta gani ana yi. Ko a fim ba ta gani, bare a zahiri. Na sa turmi tsakiyar kafa na malam na daki sai jajjage nake, da kuma tana can tana wasu aikace aikacen, ba ta saba gani ba. Allah shiryar da mu, Allah shiryar da mu maza, kuma Allah shiryar da ku mata. Sannan kuma ba ko ba bace ku, duk da na san ku in ana muku hakan ba raini, so da yawa ba za ka ga raini ba, saboda wannan abin shi ke ɗauke muku kewa. Ba za ka ce malam ina son a bani mallakar miji, in mallake mijina, in kaza, halayenki na gargari su za ki sa ki mallaki mijinki. Duk mugun halinki, duk kulumboto da tsafi da asirin da za a baki akan mijinki, in dai halin banza gare ki ko kin yi a banza na ɗan lokaci ne. So kyakkyawan halayenku da ɗabi'unku da kirkinku shi zai sa ku samu kan mazajenku. Kuma ku fitar da ɗabi'ar cewa wai ai ni na yi, na yi, kamar ma bai san ana yi ba. A'a, ci gaba baiwa Allah, lada kike samu, lada kike samu. Wallahi lada kike samu. Saboda haka ki ci gaba da yi, ko ya kula ko bai kula ba. Haƙoƙin da ke kanki kin sauke. Wata ne magana cewa idan ana cin abinci, miji yana cin abinci, ta je ta kallon shi, ta ce to malam, wani in na je na tsira masa idan an cewa zai kin tsira min ido to kike kware. To daga cikin halayen mu kenan. Wai irin dan soyayya soyayyan nan, irin yana dan cin abincin nan ki zo kina dan kallon shi, wallahi wani ma sai ta ka miki, wani zai kai miki mazga. Me yasa ba za mu gyara ba? Ka ki shigowa sai 12n dare ko ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 11 na dare. Kai da ake so ka dawo bayan sallar magariba, kafin sallar magariba in aikinka ba nesa ba ne, ka ibi yaranka ku tafi masallaci, ku dawo a zo a ci abinci tare. Bacin ga ka assasa sunna, bacin ka dasa ƙauna da soyayya a zukatan 'ya'yanka da matanka, sannan ga albarka. Cin abinci tare akwai albarka. Abincin da za ka lamushe ka dankare shi shi kaɗai, idan ku uku ne za ku ci kuma za ku ci kuma za ku ci kun ƙoshi. Iyayenmu da kakanninmu duk haka suke. Ba a cin abinci a mutum shi kaɗai a gida. Haka za ga wancan ya fito da shi, wancan ya fito da shi, wancan ya fito da shi. Idan akwai gidan da bai abinci ma ba za ku gane ba. Saboda dama an saba fito da abinci, baka ci ba, ko baka da ko sisi, baka da kuɗi, ba abinci a gidanka ba za ka zo ka ci. Mata ma a cikin gida sun haɗa kan cin abinci ake. Ni dai a tasowa ta a ƙauye abin da na sani, mata ma haka, ba mijinsu ɗaya ba, ba mijinsu ɗaya ba wallahi. Kowace da mijinta. Amma wallahi zauce za ta kawo abincinta ta aje, wannan ta kawo abincinta ta aje, a ci, an gama cin da wannan a ci wannan. Ku dubi zumunci da mutunci mana. Amma yanzu mun zama marowata, komai a gidanmu daga musu 'ya'yanmu. So ka gina wannan a gidanka. Ni ina koya mana ne, kun sani ba wai ba ku sani ba. Akwai wanda suka karanta irin wannan abin da na karanta dubu, amma ba sa iya yi. Ku jarraba mana, ai daga jarrabawa jirgin sama ya tashi. Duk rashin kunyarta, duk tsaurin kanta, ka dawo ka saisaita ta, lokaci bai ƙure ba. Ba wai sai kuma an gama more ta ba a je a dankaro mata amarya.
Ita ma amaryan ta zo aka kwana biyu haka za a kasance. Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.